Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Koriya ta Kudu ta ɗibar wa likitocin da ke yajin aiki wa'adin yini guda da su koma bakin aiki ko su fuskanci shari'a. A Najeriya, tsadar rayuwa ta sa wasu 'yan ƙasar sun sauya yadda suke cin abinci da kuma yadda suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum.
Da ina ci sau uku a rana, amma yanzu ma sau ɗaya nake ci a rana, saboda abubuwan da sai a hankali yanzu, sauransu ga iyali ga wayewa da sauransu, abin da sai a hankali.
Ba wanda canji bai zo kansa ba. In bai yadda ba, to ya kalli kansa, ya kalli kuma abokanan aikinsa, ya kalli iyalinsa.
To a ƙasar Ghana ma al'ummar ƙasar ne suka koka akan tashin farashin abinci mafi arha da ake kira dukunu a cikin ƙasar.
Ka sai da kunu kuma sai ka sai tankwa kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ghana sai bayan Allah kasan duniya da ya sama Ghana addu'a domin shiga saka mai wuya.
To za mu kuma je jamhuriyar Nijar domin jin dalilin da ya sa ake samun tsaiko wajen sake buɗe wato iyakar da ke tsakanin ƙasar da jamhuriyar Jeme wato jamhuriyar Benin. Amma yanzu ga labaran duniya. Gwamnatin Koriya ta Kudu ta yi barazanar ɗaukar matakin shari'a akan dubban likitocin da ke yajin aiki idan ba su koma bakin aiki ba a ƙarshen wannan rana ta Alhamis. Ta kuma ce za ta dakatar da lasisin aikinsu. Kusan kashi 3 bisa 4 na ƙananan likitocin ƙasar sun fice daga ayyukansu a makon da ya gabata. Likitocin da na adawa ne da shirin gwamnatin ƙasar na ƙara yawan ɗaliban da ke karatun likitanci a kowace shekara.
But doctors argue this won't fix the shortages already being
Wakiliyar BBC ta ce likitocin na ganin cewa matakin ba zai shawo kan matsalar ƙarancin likitocin da ake fuskanta a yankunan karkara da kuma sashin ba da kulawar gaggawa ba. Likitocin dai sun dage da cewa ya kamata a fara shawo kan kurakuran da ke tsarin kiwon lafiyar ƙasar da suka hada da rashin biyan su albashi mai tsoka da kuma yanayin aiki. Kotun ƙolin Amurka ta amince ta yanke hukunci akan ko za a iya gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a gaban shari'a akan zargin yunkurin soke zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2020. Tuni dai wata kotun ɗaukar ƙara ta yi watsi da buƙatar da Mr. Trump ya shigar a gabanta akan cewa yana da rigar kariya a matsayinsa na shugaban ƙasa. A wani labarin kuma, wata kotu a New York a jiya Laraba ta ki amincewa da buƙatar Mr. Trump ɗin na jinkirta biyan tarar dala miliyan 450 don aikata zamba. An dai gano cewa tsohon shugaban ƙasar Amurkan ya yi ƙarya game da darajar dukiyarsa domin kaucewa biyan haraji da inshorar lafiya. To a yau ne kuma shugaba Biden da Donald Trump za su je kan iyakar Amurka da Mexico domin bayyana matsayinsu akan batutuwan da suka shafi shige da fice gabanin zaɓen shugaban ƙasar Amurka na bana. Yayin da bakin haure miliyan 2.5 ne suka shigo cikin ƙasar ba bisa ka'ida ba daga iyakar ƙasar da ke kudanci a bara. Har yanzu batun na cikin abubuwan da ke jan hankali a siyasar Amurka. Ana dai sa ran cewa shugaba Biden zai nemi ƙarin tallafi daga majalisar dokokin ƙasar domin inganta tsaro a kan iyakar ƙasar. Shi kuwa Donald Trump ana tsammanin cewa zai rufe iyakokin ƙasar tare da korar bakin wato haure idan an sake zaɓarsa a matsayin shugaban ƙasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa gwamnatin Cuba ta nemi a taimaka mata wajen samar da madara ga yaran da ke cikin ƙasar a karon farko a tarihinta. Buƙatar wadda aka miƙa a hukumance ga hukumar samar da abinci ta duniya a bara, wani ɓangare ne na ƙoƙarin da ƙasar ke yi na samar da abinci ga al'ummarta yayin da take fama da durƙushewar tattalin arziki.
At the end of last year, the Cuban government asked for support in continuing the supply of powdered
Wakilin BBC ya ce a ƙarshen shekarar da ta gabata ne gwamnatin Cuban ta nemi a taimaka mata domin ta iya ci gaba da aiwatar da shirinta na samar da madara ga yara masu shekaru ƙasa da 7. Gwamnatin Cuban dai ta ɗora alhakin matsalar ƙarancin abincin da ake fuskanta a cikin ƙasar akan takunkumin tsawon shekara wato tsawon shekaru da Amurka ta sanya mata. To Faransa na gab da zama ƙasa ta farko a duniya da ta amince da zubar da ciki a matsayin 'yanci da tsarin mulki ya ba mata. Bayan da Majalisar Dattawan ƙasar ta kaɗa kuri'a da wato da gagarumin rinjaye domin amincewa da ƙudurin. Wata sanata ta jam'iyyar Green Party ta bayyana farin ciki akan matakin da Majalisar Dattawan ƙasar ta ɗauka.
Tout le monde disait que puisque le président du Sénat était contre, alors on n'y arriverait pas.
Ta ce kowa ya ce tunda shugaban majalisar dattawa na adawa da ƙudurin, to ba zai samu amincewar majalisar ba, amma a yau mun nuna cewa mata ne suke da wato suka fi ƙarfi. A watan da ya gabata ne majalisar wakilan ƙasar ta amince da ƙudurin. A ranar Litinin mai zuwa ne dai ake sa ran za a gabatar da ƙudurin a gaban wani zama na haɗin gwiwa da za a yi tsakanin 'yan majalisun, inda ake sa ran kashi 3 bisa 5 na 'yan majalisun za su goyi bayan ƙudurin ya koma doka. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, to kamar yadda watakila aka je a labaran duniya, kotun kolin Amurka ta amince ta yanke hukunci akan ikirarin da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi cewa doka ta ba shi kariya daga fuskantar kotu saboda yunkurin sauya sakamakon zaɓen shekarar 2020. Kotun kolin za ta saurari bayanan dukkanin ɓangarorin a cikin watan Afrilu mai zuwa. Ga fasarar rahoton wakilinmu na arewacin Amurka Peter Bowes.
Donald Trump yana fuskantar tuhumar aikata manyan laifuka daban-daban, ciki har da dambawar da ta kai ga magoya bayansa sun kai hari a zauren majalisar Amurka a ranar 6 ga watan Janairun 2021. Masu gabatar da ƙara sun ce yana da hannu dumu-dumu a zagon ƙasan da aka kitsa na neman kawo cikas ga zaɓen shugaban ƙasar wanda Joe Biden ya lashe. Mr. Trump ya ce babu yadda za a kai shi ƙara saboda matakin da ya ɗauka a matsayin shugaban ƙasa, domin kuwa aikinsa yake yi. Tuni dai wata kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da wannan ikirari na Mr. Trump, wanda ke cewa doka ta baiwa shugaban ƙasa kariya akan duk matakin da ya ɗauka a lokacin mulki. Ya kuma jaddada cewa duk matakan da ya ɗauka matakai ne da ya ɗauka saboda kishin Amurka da jama'arta.
A gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da fasarar rahoton Peter Bowes. To shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda yanzu haka idan akwai wani babban batu da ke addabar 'yan ƙasar wanda suke kwana kuma suke tashi da shi, shine yadda za su samu ɗan abin da za su ci da iyalansu sakamakon tsadar rayuwa tun bayan janye tallafin man fetur da sabuwar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi a ƙasar. Wasu dai na kokawa akan cewa tsananin da suke ciki ya tilasta musu neman abinci a cikin bola a birnin Legas. Daga Legas ga rahoton wakilinmu Umar Shehu Elleman.
A bayyane take cewa kusan gida ɗaya ne da a yanzu ba su sauya tsarin sanwar da suke ɗorawa ba. Tun bayan da tsadar rayuwa ta tura mafi yawa daga 'yan ƙasar, musamman 'yan rabba ka wadata mu, suka sauya taku kan abubuwa da suke ci da kuma sauran wasu buƙatu masu muhimmanci. Wani malami da na samu gwanin cin abubuwa masu daɗi kamar shinkafa da naman kaji da farfesu da kuma kwalbar Coca-Cola a kusan kullum a baya, a yanzu ya ce tun bayan janye tallafin man fetur rayuwa ta ƙi daɗi.
Da ina ci sau uku a rana, amma yanzu ma sau ɗaya nake ci a rana, saboda abubuwan da sai a hankali yanzu, sauransu ga iyali ga wayewa da sauransu, abin da sai a hankali.
Zaka ji wasu suna cewa sun daina shan coke, sun daina cin kwai, sun daina ɗora wasu abubuwa da haka.
Gaskiya yanzu ma haka dai fiya watan ma a halin yanzu an yi cikin ɗaya naira 50 ake sai da shi. Wa'ansu ma ruwan randa suke zuwa suna sha saboda cewar halin rayuwar da aka shiga yanzu, saboda abubuwan sai a hankali. Sau yanzu ma dai gari ma ake ci da sauransu, yanzu garin ma kuma yayi tsada.
Ina ga nama?
Ta nama ake yanzu, kai daga dan samu abin da zaka ci da dan abin da sauran ka sha ruwa ka bi da ruwa.
Ba wannan malamin ne kaɗai ya sauya cimakarsa da harkokinsa na yau da kullum ba, wasu kan bi bola bola ko Allah zai sa za su iya samun ɗan abincin da aka zubar cikin bola.
A nan kuma na zo wajen wasu mutane a da sukan je su sai abinci a kwanonsa a daban-daban, to amma kuma yanzu na zo na ga na samu wato sun haɗa wato hannu suna dafa abinci. Me yasa na ga kuna dafa abinci haka?
To al'amarin ƙasar ce ta nuna haka, dole mu dafa abinci. Domin yau in kana neman nan in ka ce kai saya za ka yi, to faɗan abin da ka samu wato bai isa ka je ka sai abincin ba. An shiga tsadar rayuwa ta harkokin fitar kuɗi, to shi ya saka muke haɗa kuɗi mu dafa abincin nan mu ci.
Kamar ku nawa ne za ku ci wannan abincin?
To yanzu dai da ita dai abin dafawa muka yi mun samu kamar ci gaba ne a hakan, to za mu ci kamar mu huɗu.
To kai kuma malam mai zaka ce?
To yanzu dai kam gaskiya sai dai godiya ga Allah. Tsakani ga Allah za ana cikin wani hali yanzu.
Saboda na ganka kamar bakin naka ka gama cin abinci kenan.
Ni mangwaro ne na samu na maneji na dan tsotsa.
Mangwaro kuma?
Eh, mangwaro ba, saboda Abinci to muna nan muna maneji.
To abinci fa? Kana cin sa uku a rana?
To ranka daɗe, da dai muna ci, amma yanzu muka samu muka ci sau biyu ma ai mun gode ma Allah. Kai dai ka ji cikin ka dai ya ɗan ɗauka kawai. Eh.
Amma kana da wani fargaba akan wannan abun?
Gaskiya akwai fargaba, saboda mu dai yanzu gaskiya ba mu dai san inda wani al'amari ya nufa ba, sai dai Allah.
Su kansu masu kasuwanci a birnin Legas na kokawa cewa uwar jarin da suke juyawa a yanzu na karewa sakamakon yadda kasuwa take karɓe uwar kuɗin.
Da kasuwa muna yin shi muna samun riba, amma yanzu ba riba saboda kuɗin ya yi yawa. Za ka je ka yi kasuwa, ka kai kuɗin kasuwa kamar an ƙwace ma. Saboda me? Saboda da kana ganin in ka je kasuwa ka sai na 15,000 za ka iya samun riba. Kuma wannan kasuwan da ka gani ina yi a da naira 10,000 sai in cika shi da yawa, amma sai in sa 18, 17 kuma bai cika ba. An bani kaya la yasminu wa la yughni min ju'in, ma'ana bai kai ba bai dawo ba.
Wani malami da na tambaya ya ce abin da ya rage wa talaka a yanzu shine ya fito domin bai da fushinsa, wanda burinsa shine sakonsa ya kai ga gwamnati kuma ta yi aiki da shi.
Ba wanda canji bai zo kansa ba. In bai yadda ba to ya kalli kansa, ya kalli kuma abokanan aikinsa, ya kalli iyalinsa. Saboda me? Saboda hauhawar rayuwa da komai yake. Abin ya zama kamar shekaru na da abin da ya hau sama baya saukowa. Addu'ar da bayi na gari ya kamata su yi shine Ubangiji Allah ya hore mana yadda za mu yi a dukkan halin da za mu samu kanmu.
Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa ta shirya fito da hatsi mai yawa domin tallafa wa talakawa domin amfani da gudunmuwar gwamnati na kayayyakin cimaka kan wannan batu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.